Ba komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda samarin da na yi ta samu dama ni ce ke neman su da kaina. Shi Alhaji Sahabi tsohon ɗan iska ne. Ban sake ganin shi ba, haka ban damu da lamarin shi ba domin na riga na tuba, na yi nadama mara amfani. Wanda lokaci ya ƙure min domin ina ji a jikina ba zan ci gaba da rayuwa ba. Na faɗa miki, dama na faɗa miki ‘yan uwan babana ba sa ƙaunata kwata-kwata. Wannan dalili ne ya sa ban samu fuskar tambayar su komai akan sauran mutane ba. Ga shi har ila yau ban samu wanda yake so na da aure ba. Kina gani dai kuma har yau ban ci gaba da karatu ba. Amma ina saka ran insha Allahu idan ina da tsawon rai zan ci gaba ko da ba yanzun ba. Don ina sha'awar yin karatu. Allah ya yarda Khadija, Allah ya sa kina da rabo domin wani jinkirin alheri ne. Ni ma zan yi tafiya kuma zan ɗauki sati 2, amma ki bani lambar Rahila don mu rinƙa magana akan matsalar ki kafin na dawo. Allah sarki. Ƙwalawa Rahila kira ta yi, nan take ta bani lambar Glo domin yanzu Khadija ba ta da waya, ta sayar. Salama ne musu na dawo gida cike da jimamin halin da take ciki a yanzu. Lokaci zuwa lokaci ina kiran lambar Rahila muna gaisawa, sai na ce ta bawa Khadija mu yi magana. Har lokacin dai ciki bai fita ba, haka kuma ba wani ci gaba. Shawara na bata, me zai hana ta bar abin ta wai? Kuka ta kama yi domin a cewar ta bata san takamaimai mai cikin ba. Shine matsalar, amma tana addu'a. Idan haihuwar shine alheri, Allah ya raba su lafiya. Bayan sati 2 na tashi bacci, na ga miss calls ɗin Rahila da yawa har da saƙo wai in zo gidansu don Allah za a tafi da Khadija wani wurin. A gaggauce na fita, ko da na isa Rahila ke kuka sosai, tambayar duniya ta kasa magana. Anty Amina ta banka min kallon banza tare da zagi da cin mutunci. Wai dama suna jin haushina domin ni ce ke zuwa Huda har rayuwarta ya lalace, yanzu sai na tafi na ba su wuri. Ƙwarai na so magana da Rahila domin jin abin da ke faruwa, amma ban samu dama ba. Haka na dawo gida cike da alhinin abin da ya faru. Ina saƙe-saƙen Allah ya sa ba rasa ranta ta yi ba. Ranar sukuku na yini sai kiran layin Rahila nake baya shiga, har dare na haƙura, sai washegari na samu nake haɗa ta da Allah ta faɗa min abin da ke faruwa da Khadija. Ta ce wallahi an hana ta faɗa wa kowa komi. Abin da dai ta sani, Huda ta bar Jalingo har abada, ita ma ina tafiya aka saka ta a mota ta dawo gida. Na fashe da kuka ina faɗin kada dai ki ce min ta rasu ko matsalar cikin ne. Kuka ita ma ta fashe da shi ta kashe wayar. Maganar nan da nake muku kwana 3 ban sake ji daga Khadijatul Huda ba. Gashi Rahila ta ƙi bani dama mu yi magana. Zuciyata na raya min wani mugun abu ne ya faru da Huda. Allah kaɗai ya sani. Ƙarar wayata ce ta cika min kunne, wanda an kira ya kai sau 3 ban ɗaga ba saboda baƙuwar lamba ce, har ta katse ban ɗaga ba. Alamar shigowar saƙo ya sa na duba, a zabure na waro idanu ganin saƙon daga Rahila ne. Ta rubuta kamar haka: Anty Lima, ni ce Rahila, wayata ta lalace ne kwana 2, shi yasa ba kya samu. Wannan lambar da ke ƙasa na Wasila ce, za ki samu dukkan bayanai da kike buƙata a wurinta. Na bar ki lafiya domin ko kin kira ba za ki same ni ba. Wayar mutane na ara. Na karanta saƙon ya kai sau 3. Zuciyata fes domin Allah ya san tun ranar da na samu labarin Huda ta bar garin Jalingo hankalina bai sake kwanciya ba. Da tunaninta nake kwana nake tashi, amma wace ce Wasila kuma? Lambar na kwafe na kira, har ya ƙara tsuwa ba ɗaga ba. Ban haƙura ba na ci gaba da kira. Zuwa wani lokaci aka ɗauka da murya ƙasa-ƙasa. Alama daga bacci ta tashi. Hello, wa ke magana? Gyaran murya na, idan ba za ki damu ba, don Allah ki faɗa min inda zan same ki, akwai magana da za mu yi. Wace ce ke kuma me kike nema a wurina? Na rasa amsar da zan bata domin ban san yadda suke da Huda ba. Can dabara ta faɗo min, sunana Lima, dama wasu kaya ne Huda ta biya kuɗi za ta saya a wurina, gashi ba na samun lambarta. Dariya ta yi mai sauti, gaskiya kin bani kunya domin ƙarya bata kamace ki ba. Kawai ki faɗa min gaskiya domin na san ki farin sani. Shiru na ina nazari ya aka yi ta sani. Kin gane ko ma menene, ki faɗa min inda zan same ki yanzu.
Haba dai 'yar jarida, da safen nan? Sai lokacin na duba agogo ƙarfe 8 ne. Ok, to yanzu sai ki saka lokaci da kuma wurin da za mu haɗu. Mu haɗu a Saurara da ƙarfe 4 na yamma, da kin iso ki kira ni. Allah kai mu, na gode. Wani irin farin ciki da nishaɗi nake ji a ranar wanda duk wanda ya sani ya san ina cikin walwala. Tun ƙarfe 3:30 na shiri sosai na nufi anguwar Saurara. Layin Wasila na kira, ta ɗaga tare da faɗin ina daidai ina. Faɗa mata ne ta ce na tsaya a wurin, ga ta nan isowa. Ba a daɗe ba sai ga ta saman acaɓa wanda kallo ɗaya ne mata na raina ta. Na yi imani da Allah ko wata wayayyiyar mace zan gani, ashe wata kucaka ce irin 'yan tashan nan. Ƙoƙarin kirana take da 'yar ƙaramar wayarta, na ɗaga mata hannu alamar ga ni a kusa. Ƙarasowa tai tana rangaji kamar ba za ta taka ƙasa ba. Sannu Malama Halima 'yar jarida. Murmushi na, yauwa Wasila, ya gida? Lafiya lau. Tana magana tana yatsuna fuska. Babu laifi, tana da irin nata kyawun, amma sai dai an yi ƙazamar mace a wurin. Mu tafi ko? Dariya ta yi, zuwa ina? Wai gidanku? Dan Allah rufa min asiri, duk abin da zaki tambaya ina jin ki. Iyakar mu nan wallahi ko matsawa ban yi. Bare ki ce a bakina kika ji. To, wai na ga bakin hanya muke, ba mutuncinmu ba ne tsayawa nan ɗin muna magana. Wani rangaji ta yi, mutunci? Ke kika san wannan domin ban da ita ko na ƙwayar zarra. Wallahi duk inda na ga dama ina iya karta nawa rashin mutuncin. Cikin zuciyata na ce yau Allah ya haɗa ni da mara mutunci. Idan baki shirya magana ba zan tafi. Ta katse shirin nawa. Yi haƙuri, yanzun dai dama wasu 'yan tambayoyi zan miki akan Huda. Zaro idanu ta yi tare da riƙe ƙugu. Wai ni ganda, the senior sister of Ragadada. Dan Allah rufa min asiri in mutu maza su kai ni kabarina. Kada ki saka barista ya ɗaure ni har igiya ta yi kanta. Ta wani tashin hankalinta tana kalle-kalle. Tsaya, tsaya Wasila, wallahi ba wanda zai ji wannan magana. Har sai na sami izinin rubutawa daga wurin Huda. Sannan ma kawai idan ba za ki faɗa ba, ki bani lambar da ake samun ta zai fi sauƙi. Kallon sama da ƙasa ta ban alamar ke ɗin asuwa, yanzu dai tunda kin matsa zan faɗa miki inda take. Amma da sharaɗi biyu idan kin amince. Gyaɗa kai ne na ce na amince. Dariya ta yi tun baki ji ba har kin aminta. Hala dai sayar da labarin kike yi ne. Murmushi na, wannan ba damuwarki ba ce. Faɗi sharaɗinki. Da farko dai za ki biya ₦2,000 kafin na faɗa miki. Na biyu, alƙawari ba za ki faɗa wa kowa ba sai kin sami amincewarta. Jakar hannuna na buɗe na ciro ₦2,000 kamar yadda ta faɗa na miƙa mata. Na yi alƙawarin ba zan rubuta ba sai da amincewarta. Sai da ta ƙirga ta tabbatar sun cika sannan ta tura cikin gidan babbar wayarta tare da gyara tsayuwa. Ta ɗan rage murya ƙasa-ƙasa, kin gane ko? Abin da ya faru bayan tafiyar ki ranar shi ne. Kira na Huda ta yi da wayar Rahila, daga jin muryarta a wace take. Ta ce tana son ganina a gida domin a cewarta ba ta samu bacci ba daren jiya, ciwon mara kamar za ta mutu. Shiri ne na nufi gidan kakarta da ke ƙorafi. Lokacin da na isa har ta fita hayyacinta, Rahila na kuka sosai. Nake tambayar ta me yasa ba su tafi asibiti ba. Rahila ta ce na faɗa wa su kaka sun ce ko mutuwa ta yi ba su da asara, don haka babu abin da ya musu tsinannen zafi. Cikina ya ɗuri ruwa domin dai ni ce na ba ta garin maganin da ta yi amfani da shi na ƙarshe, wanda aka ce mana kamar yankan wuƙa yake, ko da ciki ya kai lokacin haihuwa zai fita. Ban da ko sisi a jikina, na yi ƙarfin hali kawai na ce da Rahila ta gyara mata jiki mu tafi asibiti. Tana kuka har ta canza mata riga ina riƙe da ita za mu fice. Ƙanwar mamarta ɗin nan da aurenta ya mutu, Anty Amina, ta fashe da dariya wai Allah ya sa ta mutu mushe kowa ya huta da bala'inta. Kaka cewa ta idan Rahila bata saki Huda ba sai ta bar mata gidanta yanzun nan. Dole Rahila ta sake ta amma ba don ta so ba, tana kuka. Haka dai na yi ƙarfin halin zuwa asibiti da ita. Aka nufi emergency da ita domin ko da muka isa jini na zuba sosai da sosai. Ina kuka ina addu'a Allah ya sa kada ta mutu a hannuna domin na san ni ma kashe ni za a yi. Wata nurse ta fito tana tambaya ina fayil ɗin mara lafiya. Zaro idanu ne domin ban san ma ana buɗe fayil ba. Ganin na fita hayyacina ya sa ta ce, ki kwantar da hankalinki, ‘yar uwarki za ta samu lafiya da izinin Allah. Ina mijinta da sauran ‘yan uwa? Wani ƙarya na shirya, ai mijinta ya rasu, ya bar ta da ciki ne kuma ita ba ‘yar nan ba ce.
Ni maƙwabtansu ne, shine na taimaka mata. Faɗa ta shiga yi, don me za a bari ta sha abin da zai girgiza cikinta bayan an san tana ɗauke da juna biyu? Ga shi yanzu cikin ya sako, duk jini ya tsiyaye. Duk jini ya tsiyaye, bakin mahaifarta ya toshe da datti. Haƙuri na shiga bata ina faɗin ni ma taimakawa ne, ban san yadda abin yake ba. Ɗan tsaki ta ja, ai kam dole cire shi za a yi tunda abin da ke cikin ya lalace har ya zama gunduwa-gunduwa, sai an wanke mata mahaifa. Tausayin mu na san ta ji, ta ciro 1000, ki bi hanyar nan za ki ga wani ɗan ɗaki nan ake buɗe fayil, ki saya mata sai ki dawo. Sauri na wurin, akwai mutane da dama, sai da na jira suka rage sannan na musu bayanin sunanta da shekaru. Aka cika aka ba wata budurwa muka tafi tare. Aƙalla na kai awanni 3 a asibitin ina tunanin inda kuɗi zai fito a biya. Amma ƙwaƙwalwa ta cunkushe take, bana gane komai har aka turo ta zuwa ɗakin hutu, daga gani ba sai an faɗa ba. Ta jigata matuƙa. Nurse ɗin ta bani takarda wai magunguna ne zan siyo, sannan zan ba da 7,000 na kayan aikinsu da suka yi mana amfani da shi. Jim nai kawai na nufi hanyar zuwa gidanmu ko zan samo wani abun cikin kayana. Ina isa na samu Rahila tare da wata mace, wai nema na suke yi, wayata ba ta shiga. Sannan ba su san asibitin da muka tafi ba. Bayan mun gaisa, matar wacce daga gani Hajiya ce, ta tambayi mai jiki, na faɗa mata yadda aka yi da abin da ya kawo ni. Allah sarki ta furta, na san ba ku san ko ni wace ce ba, amma ƙila za ku san Barista Khalid Ibrahim Balarabe, wato KLB. KLB dai na garin nan, cewar Wasila. Idan mai sauraro bai manta ba, Barista Khalid Ibrahim Balarabe KLB shine saurayin da Huda ta haɗu daga ranar da ta fara zuwa lesson har soyayya ta ƙullu, ya shiga ya fita, tare da kashe kuɗaɗe masu yawa wurin haɗa kai da Tani mamar kowa. Har aka samu Alhaji Tahir Jagaba ya saki Huda, daga baya ya ɗauke ƙafa kwata-kwata, wanda Huda bata san dalili ba, kuma sai Allah bai nufi aurensu ba. Ya yi auren gida da ‘'yar uwarshi Zuwaira. Murmushi ta yi. Tabbas shi ƙanina ne domin ni ce babbar yayarsu Hajiya Salma. Yanzu haka shi ne ya turo da kuɗi a ɗauko mai Huda zuwa Abuja. Amma Hajiya, ba kya ganin hakan zai kawo matsala? Duba da gidansu ba a sani ba, kuma dai ni ce na fice da ita daga gidan. Kada ki damu, dama so muke ya zama darasi a gare su, ko da nan gaba wani abu ya faru za su tsaya mata a matsayin jininta. In banda duniya ta lalace, a ce marainiya kamar wannan tana cikin mawuyacin hali, a rasa wanda zai tallafa wa rayuwarta. Zumunci ya zama na ido, domin na yi imani idan iyayenta na raye, ko don darajarsu za a duba ba za a yi mata wannan abun ba. Yanzu dai na yi magana da Rahila, ta faɗa min halin da take ciki, wanda shi Khalid ɗin ya san komai. Wannan dalili ya sa ya yanke shawarar ɗauke ta daga garin kawai, su daina ganin ta ma kowa ya huta. Saboda ya koma Abuja da aiki da iyalan shi. Kin ga ko da na tafi gidan ma ban shiga ba, waya na kira Rahila ta fito muka yi magana. Saboda haka wannan magana zai zama sirri a tsakaninmu, don Allah ku riƙe amana. Ba ma son kowa ya san tana wurinmu a Abuja har sai komai ya daidaita. Shi kenan Hajiya, insha Allahu. Amma yanzu tana asibitin kuɗi ma nake nema a biya. Takardar ta amsa ta ce mu tafi asibiti gaba ɗaya. Cikin mota muka ɗunguma sai asibiti, ta biya kuɗi komi muka nufi ɗakin hutu inda Huda take ta bacci, ga ƙarin ruwa a jikinta. Kowane mai imani ya ga yadda ta koma sai ya tausaya mata matuƙa, domin ko baccin kanshi a wahalce take janyo numfashin. Nurse ta ce da Hajiya ta biyo ta ofis. Sai da ta dawo take faɗa mana wani labari. Sai da ta dawo take faɗa mana wani labari ne mara daɗi. Likita ya faɗa mata da wuya Huda ta sake samun ciki. Idan ma Allah ya sa ta samu, da ƙyar zai tsaya har ta iya haihuwa da kanta, domin mahaifarta ta gaji sosai har bakin ya toshe ta yadda ƙwan halitta ba zai samu hanyar shiga ba. Rahila dai na ta aikin kuka. Ganin yamma ta yi ta ce za ta tafi gida, insha Allahu za ta riƙe alƙawari, ba za ta faɗa wa kowa inda Adda Huda take ba. Ni ma dai ganin yunwa ta ishe ni ya sa na ce zan tafi, sai zuwa dare zan dawo. Allah bai nufa na koma asibiti a ranar ba saboda wani harka na arziki da na ƙulla ya rubta. Kawai na wuce wurin sha'anina wanda ban dawo gida ba sai da safe. Wanka dai na shirya zuwa asibitin cike da ƙwarin gwiwa, amma sai dai babu kowa a ɗakin da Huda take. Ko da na yi tambaya sai aka ce da ni ai tun jiya da ta farka Hajiyar nan ta matsa sai an ba su sallama. Za a maida ta garinsu ne, shine aka cike musu fom suka wuce.
Sai na nufi gidan kakar su Huda wadda ko kallo ban ishe su ba bare su tambayi inda take. Wurin da Rahila ke zaune tana wanke-wanke na nufa ina faɗa mata abin da ya faru. Ta yi shiru sai hawaye. Ta ce ita dai Hajiya ta kira ta da safe akan insha Allahu a yau za ta bar gari zuwa Abuja, idan ta isa za ta kira ta, amma ba ta faɗa mata tare da Adauda suka tafi ba. A lokacin ta fara kuka, muna fitowa waje kenan take cewa bata ji daɗin yadda aka tafi da Adauda ba tare da sun yi sallama da Anty Lima ba. Shi ne na tambaya wace ce kuma Anty Lima. Nan ta bani labarin ki a taƙaice, sai na ce ta kira ki a waya mana. Sai mu bincika tunda gidan su KLB ba ɓoyayye ba ne a garin Jalingo. Idan ma ba su riga sun tafi ba, shi ne da ta yi ta kiran layin ki ba a ɗaga ba. Ta turo saƙo lokacin ne kuma aka mun waya Allah ya yi wa kakata rasuwa. Dama wurinta nake, shi yasa nake tsula tsiyata. Na koma gida tare da alƙawarin idan kin iso za mu tafi gidan, shi ne fa ban sake ji daga Rahila ba. Sai da na zo ne kakarsu ta ce ta gaji da iskancinmu. Wai zan koya wa Rahila bin maza kamar yadda muka yi da Huda. Tunda haka don haka ta saka ta a mota ta koma garinsu Gombe. Na kira layin tare na gaji baya shiga bare na ji ko ta samu magana da Hajiya ko ita Huda. Amma ke menene haɗinki da Huda? Bariki. Bariki shine haɗina da Huda. Wanda a cikin wani group muka haɗu, ta ji ana hirar wani sirri na mallaka, shine ta mun magana ta private akan tana so ita ma a Jalingo take. Daga nan sai muka ƙulla cinikayya. Idan na samu kaya masu kyau da inganci sai na ɗora riba in tallata mata ta saya, na ba wa masu kaya kuɗi na ɗauki riba. Har muka zama aminai, ba ta ɓoye min duk wani sirri na rayuwarta. Haka ni ma na san komi na. Haka ni ma ta san komi nawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.